To a lokacin mai gidana bai san ina wannan business ɗin ba.
Bai sani ba?
Bai sani ba, ban taɓa gaya mai ba.
Har Leman da komai da ake sayarwa?
Bai taɓa sani ba. To wani abu ne da ba sai ka je ba, abu ne a na waya. Waya kawai zan yi, akwai WhatsApp, a yi min video call in gani, a kawo min, a zo a kai kasuwa. To ba fita nake da ba.
To yayi busy ne haka sosai da yasa?
Da zai sani. To dalilin ya zai, ai ba zai sani ba tunda ba wai fita nake yi ba in je kasuwar, ba Benue nake zuwa da kaina ba.
Alhamdulillah, yau ina cikin farin ciki, don ni kaina wannan interview jinta nake kamar na zo makaranta, saboda za mu karu da ilimin muka da dama daga cikin labarin rayuwar Hajiya, wanda kuma alhamdulillah ta yi aikin gwamnati kuma 'yar kasuwa ce wadda take da ilimi na kasuwanci a nan gida Najeriya da kuma ƙasashe, wanda duk in Allah yadda in kun bi wannan interview din za ku ji daga bakinta. Hajiya, muna miki maraba da zuwa shirinmu na Rayuwata. Mun gode da dama da aka bamu.
Na gode. Na gode.
To masha Allah. Alhamdulillah, shirin Rayuwata kamar yadda kuka sani shiri ne da muke kawo muku mutane daga bangarori da dama a kuma kowane shiya da kuma kowane ɓangaren kasuwanci ko kuma mu'amala ta rayuwa. A yau za mu ji labarin yadda aka yi Hajiya ta samu nasara a cikin rayuwarta da kuma irin up and down da ta yi har Allah ya kai ta matakin da take. Hajiya, tambayar mu ta farko ita ce, wace ce Hajiya Binta kuma menene tarihin rayuwarki a taƙaice?
Sunana Binta Gaude, GMD Gaude Global Concept, President Gaude Group. We're into real estate and hospitality. Muna da Lakeside Creek Residence by Gaude a Kado. Sai muna da service apartments, Gaude Serviced Apartment. Sai kuma muna da apartments a Cairo na shortlet.
Masha Allah.
Sai ina export, shine Gaude Agro Export. Sai kuma makaranta Sunrise International School da ke Badar City a Cairo. Okay, and I'm the author of the book Talented Housewives. Muna da NGO still, Talented Housewives, da muke taimaka ma mata da jali bayan mun ba su idea, mun faɗakar musu da kai, waɗanda suka zaɓi business inda ke buƙatan jali. Yes, muna ba su jali.
Misali, ya aka yi kika shiga harkar makaranta kuma ina kike da makaranta?
To, makaranta na yana Cairo, yana Badar City a Cairo, sunan shi Sunrise International School.
Ok, makarantar ba ma a Najeriya?
Ba a Najeriya take ba, a Cairo take.
Masha Allah. Masha Allah. To ya aka kina 'yan Najeriya kika iya samun damar da zaki iya kamar establishing din makaranta a wani ƙasar?
Opportunity ce ta zo, dama ce na samu.
Na'am.
Wani rana na fita ina zagaye garin Cairo, na yi ban daɗe da na bar Najeriya na koma Cairo ba. So ina zagayawa in gaya garin yake, sai nake cewa wanda yake zagaya da ni, na ce burina in buɗe makaranta, amma makarantar 'yar ƙarama irin creche haka na kula da yara. Sai ya ce min, "A haba, kamar ya creche na kula da yara? Ai akwai wani babban makaranta a wurin can." Daman mutumin da ke wurin yana neman wanda zai zo ya karɓa haya a wurin shi. Bari in juya in kai ki magani. Muka juya muka je nan muka gani, na ga makaranta ta mun. Nan take ya kira mutumi, muka zo muka zauna muka yi magana. Shikenan muka shiga harka muka fara karatu.
Masha Allah. Masha Allah. Yanzu akalla makarantar ta kai kamar shekara nawa da farawa?
Ban samu problem ba. We started last year September.
Masha Allah.
Yes.
Alhamdulillah, to Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya
So masu kallon mu, kamar yadda kuke ji, kun ga part of her experience har ta iya samu ta establishing din makaranta a wata ƙasa. Wannan abu ne gaskiya da za a jinjina miki sosai, kuma na san cewa ba lallai akwai wata 'yan Najeriya ko mace wadda ta taɓa samun damar buɗe irin wannan makarantar ba. Kusan maybe in an yi bincike za a gano kina cikin kamar ta farko.
Yes, alhamdulillah, lokacin da muka je registration makaranta da Ministry of Education ɗinsu, abin ya ta ba su mamaki. Suka dinga cewa su ba su taɓa samun 'yan Najeriya da ke da makaranta a ƙasansu ba.
Masha Allah.
Su makarantansu dole citizens ɗinsu ne kawai ke da makaranta. So na yi partnering da citizen ɗin nasu. Sannan muka yi, yes, abin mamaki ne musu. So, but mun yi, alhamdulillah.
Masha Allah. So a 2019 akwai wani littafi da kusan zan iya cewa dan na zuwa da na gan shi akan tebur ɗinki na ji daɗi. Na ga akwai wani littafi da kika rubuta.
Bari in baki ki faɗi sunansa da kanki saboda na ga kina ji da littafin nan. Me littafin nan ya kunsa, kuma me yasa ke da kanki kike ji da shi?
Littafin nan sunan shi Talented Housewives.
Na'am.
Meaning
Masu kallon mu, kun gani ko?
Housewives. Ana ganin kaman mata ba, balle na arewa, ba mu da wani amfani face kula da yara da zama a kicin. In ka tuna, shugabanmu ya taɓa faɗan wani magana, ya ce, "You belong to the kitchen." To ni wannan abin ya mun zafi. Because ban gane we belong to the kitchen ba, mu ma muna da talent mu. Shi yasa na fiddo littafin Talented Housewives. Mu matan nan da muke zama a gida, we are talented. Ba wai kawai aikin mu kula da yara mai girki ba. So littafi ne da ya kunsha sana'o'i da za ka iya ka yi from the comfort of your home, ba sai ka fita ba. Wasu mun yi, mun ba da wanda za ka iya yi baka da jari, baka da ko sisi, da kuma wanda za ka iya yi in kana da kuɗi, wanda za ka iya yi in ka fita, da wanda za ka iya yi daga cikin gidanka.
Masha Allah. So amma misali, bayan me ya ja hankalinki kika ga ya kamata ki rubuta ne based on her experience, misali kama a matsayin ki na uwa, kuma ke ma wadda kina da aure, kin san wani lokacin zaman aure yana iya sawa mace ta fara nazari kala-kala, har ke ma ki ji ya kamata ki fito da wani abu wanda za ki warware wata matsala da take damun society.
To, ka san muna da matsalan rashin fita mai aiki saboda yadda muka tsinci kanmu a arewa, addini da culture. So it's very difficult ka ga macen arewa an barta tana sana'a ko tana aiki. So an riga an naƙashe mu a cikin gida. So littafin nan kuma na yi shi ne saboda mata mu gane cewa baccin zaman gidan da muke iya yi, akwai sana'o'i da yawa da za mu iya yi a cikin gidan ma namu, ba wai sai mun fita ba. So na ɓatakar ma mutane mata da hankali cewa akwai a lot of businesses they can do right from the comfort of their homes da ba sai sun fita ba.
Masha Allah. Daga lokacin da aka yi littafin, ko kuma in ce aka yi launching din shi, kina ganin wani nasarori aka iya samu, misali wurin kamar feedback da ake yawan samu daga individual mutane da suka siya, me ya fi miki daɗi, irin kamar mutane abin da suka fi comment a kai?
Okay, so bayan mun yi littafin, na yi WhatsApp group na mata da muka sa a WhatsApp group din. So yanda nake yi, every week sai in ɗauki business guda ɗaya, sai a yi musu explaining business ɗin. Wanda ya nuna interest, ina ba shi jali ya je ya ja business ɗin. Na kawo mutum daga Kenya ta Zoom, ya koya musu transcription. Na kawo another person, ya koya musu yanda ake voice over notes, muryanka za ka iya ka siyar. So ina kawo mutane da suke da ƙwarewa a that particular business.
A cikin content ɗin da kika sassaka kenan.
Yes.
Misali na ɓangaren business.
Yes, so kowane business da ka gani muna ɗaukan shi, mu discussing ɗin shi, mu buɗe shi a WhatsApp group ɗin. Wanda ban da ƙwarewa a kai, ina kawo waɗanda suka ƙware a kai su zo su koyar da su. Wanda yake buƙatan jali, muna taimakawa mu ba su jali. So alhamdulillah, there are a lot of them that sun yi businesses ɗin nan, sun buɗe, and we've seen their success stories.
Masha Allah.
Yeah.
To masu kallon mu, kafin dai mu fita daga maganar littafi, ba abin da ya burge ni shine na duba na ga business ɗin da kika yi listing na akalla sun kai daga 1 zuwa 50.
Yes.
Kuma kun ji dai da ta yi magana, saboda yanayin lokaci shi yasa ba za mu ɗauki kowanne mai magana a kai ba, ita ma Hajiya, saboda kama ba ta wahala. Amma dai na san duk wanda Allah ya sa ya nemi wannan littafin zai ƙaru da abubuwa da dama. Yanzu wanda yake so ya samu wannan littafin, kamar yaya sauƙin samun sa yake?
Okay, so yawanci ma kyauta nake bayarwa saboda ni ba na yi don in samu kuɗi ba ne kawai, na yi ne don ƙarin ilimi, because ni ma abin nawa kamar talent ne. Da duk yanda mutum zai zauna da ni, duk yanda zaka zauna da ni, zan baka business dai da dai zaka yi. In ma kana da kuɗi, in ma baka da shi.
Farko sai na ce ni ma na zo ɗaukan ilimi.
Yes, in ma kana da kuɗi, in ma baka da shi, sai na gaya maka me zaka yi.
Saboda Ni ma yanzu zan dage in koyi wani kasuwancin a cikin 50 ɗin nan.
Dan ni nawa
Saboda na gano abubuwa da dama wanda suke tafiya da zamani. Kin san, wato masu kallon mu, babban abin da zan kwaɗaita muku wurin neman littafin nan shine akwai mutanen da za ki ga suna min DM, sai mutum ya ce yana da kuɗi ko tana da kuɗi, tana so ta yi kasuwanci amma ta rasa me za ta yi.
Me za ta yi.
Wannan kalmar tana da yawa a cikin kamar za a iya cewa wanda suke startup, ga jari, ga dama, an gama karatu, an yi komai, amma ba a san me za a yi ba. So gaskiya wannan business din irin kamar business da suke tafiya da zamani, duk wani abu da yake tafiya da zamani akwai shi a nan.
Akalla daga 1 zuwa 50. So amma yanzu kamar akwai wani social media platform yadda mutum zai iya yin magana idan yana so ya samu kwafi?
Eh, to page ina ne dai.
Na'am.
Page ina guda ɗaya ne a Instagram.
Hajiya, kuma kina iya responding?
Eh, ni nake responding, ni nake handling page ina.
Kai, gaskiya Allah ya saka miki da alkhairi, saboda na san akwai a lot of DMs haka da sauransu, kuma Allah ya saka da alkhairi. To Hajiya, ina son ki dan faɗa musu page ɗin yadda za su iya zuwa su following kuma su ci gaba da ganin activities ɗin da ke sakawa.
Okay, page Yes, is Binta Ibrahim Abubakar. That's the page. Sunana ne a jikin page ɗin. Saboda na ce maka ai littafin ba wai na yi don in samu, ba business ba ne, kawai dai karuwan mu ne kawai gaba ɗaya mata.
To ai ni Hajiya, in kika ce ba siyarwa ake ba, za su takura min da cewa suna so. To ni dai ba ni nake ba da littafin nan ba, ku tafi direct ku je kuma ta DM, in ta duba ta ga responsible mutum ne, tunda ai akwai wanda in yi zaki dan duba ki ga in ma kin ba da littafin nawa zai karanta ko za ta karanta da sauransu. To Allah ya Ubangiji ya ba da sa'a.
Amin.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa da Hajiya Binta a kan abubuwan da suka shafi rayuwa, yanda kuma yanzu mun gama magana akan littafi. Zan kuma yi mata tambaya akan ya aka yi ta shiga wato kasuwanci ka'in da na'in. Ya aka kika samu kanki a cikin kasuwanci?
It was not planned. Kawai ya faru ne. Because ni duk burina a rayuwa shine aiki da gwamnati. Ba business bane layina. Kawai ya faru ne. Kusan in ce to ko gado ne, dan babana dan kasuwa ne.
Masha Allah.
Dan siyasa ne, dan kasuwa ne.
Masha Allah.
So kilan gada kenan ko, because gaskiya it was never part of abin da kawai na tsinci kaina kai. Ba burina ba.
To kin taɓa aikin gwamnati ne?
Na yi aiki gwamnati, na yi aiki a Federal Inland Revenue Service har na kai as manager, sannan sai na yi resigning.
Masha Allah.
Na ba da ƙarfi akan harkan business.
Wanne ne business ɗin farko da kika fara yi wanda misali in kika tuna da shi yanzu kina ganin kamar ya zama miki mataki ko tsani wurin samun nasarar ki a rayuwa yanzu?
Export business ina. Shine business da zan ce da na fara yi da ya tsaya a kafan shi. Kafin nan na yi wani business na park. Ina da ɗan garden da na ɗan yi swimming pool da restaurant da nake yi. Amma bayan shekaru na yi tafiya, na yi relocating daga Najeriya na koma Ingila, da na dawo business ɗin ya ɗan mutu sosai, na koma export. To export ne zan ce ya tsaya da kafan shi sosai, alhamdulillah, kuma mun daɗe muna yi.
Masha Allah. So abin da nake nufi irin like kamar kafin export ba wani ɗan business da kika ɗan fara a sai irin kama a ce kina daga gida haka kina ɗan yi haka ɗan kaɗan kaɗan har ya ɗan gogar miki da
Shi export ɗin ai da farko ba wai na fara yi international ba ne. Kafin na ai a cikin Najeriya nake yi. Na fara da lemu ne, orange lemu da ka sani. Eh, akwai wani colleague ɗina lokacin ina headquarters a Inland Revenue. Dan Benue ne. Sai yana kawo mana irin lemun su, kasan lemun Benue yana da zaki kuma ƙanana ne. A lokacin sai ya kawo buhu sai mu raba mu biyu. Ya kawo buhu sai mu raba mu huɗu, haka muka ringa yi. Sai na tambaye shi wani rana na ce, "Nawa kake kawo lemun nan?" Da ya gaya mun kuɗin shi, na zauna ne lissafi. Na ga, ah, to amma ba haka nake siya a kasuwa ba. Na je kasuwa na samu wanda nake siya a wurin shi. Na ce, "In na kawo maka lemu akan kaza za ka saya?" Sai ya ce min eh. Da na zo na buga na ga akwai riba. Sai na koma wurin shi colleague ɗin nan nawa. Na ce, "Ni ma ka bani numban wanda kake siya a hannun shi. Ni ma in dinga siya." Sai ya ce ba komai, sai ya ban numban shi. Da ya ban numban shi, ban fara da jali da yawa ba, saboda ni I'm not a good risk taker, even though ana cewa the best business people are risk takers. No, ni nawa ina da ɗan tsoro gaskiya. So ban saka kuɗi da yawa na fara ba, ba wai dan ban da shi ba, because na ce maka ina aiki a Federal Inland Revenue Service, so ma na ce ban da shi na yi ƙarya. So ba wai dan ban da kuɗi ba, kawai dai I wanted to test my waters. Na so in dan fara kaɗan in gani, kuma na fara, na je na sawo, na bashi kuɗi aka kawo min lemun, na kai kasuwa na sayar. Ina yin haka ina sayarwa har na samu yaro, sai in ajiye shi a kasuwan. Kowane rana ina bashi 1,000 yana sayar min da lemu. To haka na fara, na ga dai ya bunƙasa ya tafi.
A cikin wace kasuwa kenan?
Wuse Market. A Wuse Market ne.
A wannan time din sale din ana dan samun kamar yana kaiwa dubu
Eh, to lokacin lemu 800 ne buhun gaba ɗaya.
₦800.
Eh, lokacin ₦800 ne, ba wai wani kuɗi ne masu yawa ba. Eh, so muna
To amma Hajiya, abin da ya sa kika ga na dan dawo baya, ina son masu kallon mu, musamman mata waɗanda suke kasuwanci, wanda suke fama da kamar matsala ta up and down na matsalar irin kamar asara da wasu abubuwa makamancin haka. Na ji daɗi da kika ce lokacin bai fi ₦800 ba. Irin muna son mu ji wani irin haƙuri kika yi a wannan 800 ɗin, kuma a rana kina iya kawo kamar buhu nawa Misali, don mu gano cewa riba da take kan wannan business ɗin a time ɗin nawa take, kuma da status ɗinki a lokacin kina ma'aikaciyar gwamnati wadda ta kai matsayin manaja take iya haƙuri da ribar lemu 800 haka da sauransu. To kamar muna ɗan son mu samu wannan clarification ɗin.
Ka san a kasuwanci karkare na riba, because kaɗan kaɗan ɗin da kake samu, by the time ka tara da yawa zaka ga kuɗi masu yawa ne.
Gaskiya ne.
Kuma ai ba buhu ɗaya nake kawowa ba, ko da na fara, na fara da buhu 30 ne.
Masha Allah.
So na karin farko buhu 30 na kawo. Lokacin na siye shi akan 400, na zo na sayar akan 800.
Ah, masha Allah.
To ni yayi min. To amma bayan na yi so ɗaya so biyu, sai mutumin ma sai ban shawara ya ce, "Hajiya, ki dinga siyan gonan gaba ɗaya."
Gona gaba ɗaya.
Eh, so in aka yi lemu sai a sa mun kuɗin gonan, sai a samu buhu, lokacin buhu ₦100 ne, sai mu ba masu loda 50, wanda zai sa 50, wanda zai sauke 50.
So maimakon ki siyi buhu a 400, yana tasan miki in kin siyi gona duka kamar 150 kenan har.
Eh, kamar 250.
Na'am.
So kuma sai mu biya kuɗin mota da zai shigo da shi.
Kuma still dai za a sayar da shi 800.
Ni ka san a kasuwa idan za ka karɓi kuɗin ka cash shi ne haka, amma idan zan ba da bashi muna bayarwa har 1000.
Masha
Saboda ba a lokacin za su baka kuɗin ka ba, za su ce maka sai ƙarshen wata. To ya ɗan fi tsada.
Na gane.
Eh, but this I'm talking about 8-9 years ago muka yi lemu.
Masha
To daga nan ne kuma ƙawata muna hiran da ita, sai take ban shawaran a ita tana kai kwakumeti da irin su irin traditional abu.
Eh, sun riɗi haka.
Yes, tana kai Niger, tana samun kuɗi, so why not in gwada? Sai na ce mata, "Kai, ni ba zan je Niger ba gaskiya." Sai na koma wurin mutumin lemu nake ba shi labari, sai ya ce mun kaki na albasa, ana ɗaukan albasa daga Sokoto a kai Niger, an fi samu a kai. To a lokacin mai gidana bai san ina wannan business ɗin ba.
Bai sani ba.
Bai sani ba, ban taɓa gaya mai ba.
Har Leman da komai da ake sayarwa.
Bai taɓa sani ba. To wani abu ne da ba sai ka je ba, abu ne a na waya. Waya kawai zan yi, akwai WhatsApp, a yi min video call in gani, a kawo min, a zo a kai kasuwa. To ba fita nake da ba.
To yayi busy ne haka sosai da yasa.
Da zai sani. To dalilin ya zai, ai ba zai sani ba tunda ba wai fita nake yi ba in je kasuwar, ba Benue nake zuwa da kaina ba. A kasan yanzu zamani ya kawo akwai harkan waya, na'urar nan, so ba business yanzu ba dole sai ka je ba. Ban je ba, kawai dai abin da ya gane kullum ina zuwa Wuse Market. Sai wani rana zan fita ya ce min, "Wai ni kullum kina zuwa Wuse Market, ni wai menene a wannan Wuse Market din ne? Me kike zuwa a Wuse Market? Kullum mutum na Wuse Market." Ya na ce mai, "Kana so ka san me nake yi?" Sai na ce eh. Sai na ce shago ne da ya ce, "Haba, haba, ni na yi suspected."
Abin ya bashi mamaki.
Yes, so shi yasa nake ce maka ba dole sai ko mijinki bai yadda ki business ba. Akwai businesses da zaki yi daga cikin gidanki, ba sai kin fita ba. So duk wannan da nake gaya maka daga cikin gida nake yi, ba fita
Eh, na lura kamar a nan waɗanda suke yawan complain kamar a ce mazajen sun hana su dama da za su yi kasuwanci da sauransu. Kamar kina ƙoƙarin nuna musu cewa za ki iya yin kasuwanci a gida ba tare da kin fita ba, tunda na fuskanci ni maza da yawa su matsalar su wannan fitan ne.
Su kwantar da hankalinsu.
A ce irin matar su yau ta yi can, ta yi nan, ta yi nan da sauransu. So nan dan ƙara da muku baya kan maganar littafin nan, kamar yadda kika yi magana, duk ta ba da shawarwari a cikin littafin nan wanda mutum zai iya kasuwanci. Za ki iya zaɓar kasuwa ta zamani daga ɗaya har wajen guda 50, ki zaɓa ki darje irin wadda za ki ƙwarai da gaske. So amma daga baya da ya gane kina da shop ɗin, bai ɗan ji?
Bai ce komai ba. Sai ya ce, "Ke da son kuɗi?" Bai ce komai ba gaskiya. Ban samu problem da shi ba wurin yin kasuwanci na.
Masha Allah.
Daga nan ne kuma aka fara yin international business ɗin. But gaskiya I started from Nigeria.
Masha Allah. So yaya kika ga wannan ɗan haƙurin da kika yi na ƙaramar riba sanda kika zo za ki fara kamar international business, musamman ɓangaren export ɗinki? So kamar kin yi mentioning cewa kina kawo abubuwa daga zone zone kaza kaza haka. Ko za ki iya gaya mana kamar abubuwan da kika ɗan fi siya a wannan garuruwan? Sannan a farko kin ɗan gwada visiting ɗin wannan garuruwan, ko kuma duk dai kin yadda da wakilan da kike saka a wannan ɓangaren suke kawo miki wannan kayayyakin?
Ban taɓa zuwa wani gari ba siyan kaya a business. Ni to ni gaba ɗaya Najeriya ina na taɓa zuwa ban da garin mu Kaduna da Katsina. So ban yi yawo cikin Najeriya ba. So ban san ko ina gan Kano bai wuce duka yaushe na fara na je Kano su ɗaya ko su biyu, Lagos su ɗayan taɓa zuwa. So gaskiya ban da ilimin yawo cikin Najeriya. So ban taɓa zuwa ko ina ba. Daga nan dai cikin gidan nawa dai.
To, amma akwai mutane da suke fama da rashin yadda. Za ki ga duk sanda aka sa wakili, musamman na ƙasa, yadda na fuskanta masu harkar export nan, za ki ga sun fi siyan kayan daga gurin ainihin source ɗin yana ƙauye. Ana ake nomawa, an noma a siya, a yi packaging da sauransu, sannan har irin ku wanda kuma kuke da jari wanda za ku iya siya da yawa, sannan ku siya. So za ki ga wasu suna yawan complain cewa an cuce su tun daga gurin noma, tun daga kaza. Yaya irin experience ɗin ke a wannan line?
I think the best thing is ka yi using Export Promotion Council. Abin da na yi kenan. Because da na zo na yi shawaran zan fara yin fidda kayana kasan waje, akwai wani cousin brother ɗina da nema magana nake gaya mai. Sai ya ce min ai yana da wani aboki da ke Export Promotion Council. Da na kira shi don in samu ilimin kan abin, because ni duk wanda zai fara business ina ba shi shawaran kafin ka sa kuɗinka, ka samu mutanen da suke business ɗin, ka ji daga wurin su, learn from their mistakes, ka ji nasu success story ɗin kafin kai ka shiga.
Eh, akan samu wasu su ce kamar irin wani baya so ka shiga, ba zai gaya ma gaskiyar ya abin yake ba.
To, ni gaskiya Export Promotion Council ɗin nan ya haɗa ni da wani da ke wurin, sai na kira shi a waya. Shi ma har yau ban taɓa ganin mutum ba, kawai a waya ne na kira shi.
Hajiya, kina ba waya mai
Eh, ni na yadda da harkan na'urar zamani. So na kira shi a waya, na ce mai ga wanda ya ban numban ka, kuma ina so ka bani contact in genuine mutane da ke yin wa'innan abin, because su suna da list ɗin mutane. Akwai Farmers Association, so suna da list ɗin wa'innan mutanen. So kaga wa'innan mutanen genuine people, kuma product ɗinsu masu kyau ne. So shi ya bani contact ɗin, ya ce min ga list ɗin wa'inda suke da shi a nan Promotion Council ɗin. Ka gane? So shi ya bani numban mutanen da na fara siya a wurin su. Kafin nan na zo na saba da su har na fara siya a wurin wasu, but gaskiya main mutanen da nake siyan duk wa'annan kayan su daga nan na same su.
Masha Allah. To, masu kallon mu, za mu dan tafi wurin takaitaccen lokaci. Kamfanin Rauda Travel and Tours sun shirya tsaf domin kula da maniyyata masu son zuwa umara a wannan shekara da muke ciki ta 2025 bayan an idar da aikin hajji. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Saudi Arabia ta canza tsare-tsare gurin yadda za a gudanar da aikin umara. Al'umma da yawa ba su sani ba. A wannan karo ƙasar Saudi Arabia ta fito da tsarin tafiya a group group. Babban abin burgewa, a naira miliyan 2.5 kacal za a yi maka ticket, za a yi maka visa, za a baka accommodation, har ma da transportation. Wato za a yi jigilarka daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Jidda, har ka dawo ƙasa Najeriya cikin iyalinka cikin kwanciyar hankali, ƙarƙashin kulawar Rauda Travel and Tours. A saboda haka wannan kamfani namu mai albarka suka fito da wani tsari wanda za a riƙa tashi da ranar Laraba. Wato duk Laraba muna da group wanda za su tafi ƙasa mai tsarki. Alhazanmu na farko wanda suka fara tafiya su ne wanda suka tashi 2 ga wata. Muna da wanda za su tashi 9 ga wata, sannan kuma muna da wanda za su tashi 16 ga wata. Haka dai za a yi ta tafiya daga Julai ɗin nan har ƙarshen Disamba. Za kuma ku iya booking a duka resunanmu da suke Kano ko Abuja, ko kuma ku tuntuɓi agent agent ɗinmu da suke faɗin Najeriya da ƙasashen Afirka. Babban abu burgewa, wannan kamfani mai albarka ya kama muku ɗakuna masu kyau a manya-manyan hotel da suke kusa da harami. A Madina za mu ajiye ku a hotel ɗin da yake kusa da harami, haka zalika a Makka za mu ajiye ku a hotel ɗin da yake kusa da harami. Kada ku manta, kamfanin Rauda Travel and Tours muna da ofishinmu a Kano, sannan muna da ofis a Abuja, sannan muna da ofis a Nijar da kuma sauran ƙasashen da muke da rassa. A saboda haka nake sanar da maniyata, duk wanda ke son tafiya aikin umara a bana, lallai ya tabbatar da cewa ya tuntuɓi kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Za ku iya tuntuɓar su ko ku tuntuɓi wannan lambobin wayar, ko kuma nima ku tuntuɓe ni da kaina. Insha Allah za ku samu duk wani information da kuke nema a game da kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Da haka nake ce muku, Allah Ubangiji ya ba mu ikon zuwa. Duk wanda ba samu damar zuwa ba, Allah ka kira su saboda alfarmar Annabi Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Hajiya, kin mana bayani akan yadda kika samu idea na yadda kika fara export. To, kin taba gamuwa da wata asara, kamar a ce irin an ɗauki wani kaya da yawa, ko jirgi ya makale, ko wani abu dai makamancin haka, wanda ya ƙara miki ƙwarin gwiwa ci gaba da jajircewa akan kasuwancin, wanda maybe in wata ta ji za ta ga in ita ce, ko dai ta fita daga kasuwancin, ko ma maybe a kai ta asibiti, ko wani abu makamancin haka, tunda kowane business an san akwai riba, akwai kuma risk, akan tsinci kai a haka?
Gaskiya ban taɓa samun asara ba.
Masha Allah.
Lokacin da na ce wa mai gidana zan fara yin export in fidda, ya ce min wai kai, ya ce ya yi succeeding ba, ban taɓa ji wanda ya ce ya yi export ya zama successful ba. Business in yana da hatsari sosai. Na ce mai su kenan, ai kowa da sunansa, kowa da nashi abu. Na ce ni zan yi. So he had that fear cewa kowa na faɗa yadda ka faɗa, kowa na cewa ana, yes, mutane na faɗa, but gaskiya ban taɓa samun asara ba, funny enough.
Masha Allah.
Yes, ban taɓa samun wani asara ba.
Alhamdulillah. To, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsarewa. Hajiya dai ya baiwa ce sosai, shi yasa Allah yana bata mafita a gurare da dama. So yaya aka yi kuma kika tsunduma into harkar real estate?
Real estate. Real estate, ina da fili.
Kuma menene sunan real estate din?
Estate. Yanzu wanda muke yi, Lakeside Creek Residence by Gaude. Shi muke yana nan a Kado. So shi ina da filin nan for kusan shekara 18.
Masha Allah.
Sai na yi garden da shi. Swimming pool, restaurant, yadda na gaya maka. So wani rana na je area, sai na ga kowa ya gina filin shi. Lokacin da na yi garden ɗin, ko titi babu. Ni na yi titin da na yi wurin.
Kamar time ɗin kin ɗan siye shi kuma value ɗinsa bai kai yanzu ba misali.
Kyauta aka bani.
Masha Allah.
Kyauta ne. Wurin daga mai gida na bani shi kyauta gaskiya.
Masha Allah.
So da ya bani shi, lokacin da ya bani daji ne. Ba titi. Daji sosai, ba kowa a wurin. So na yi titi, na yi wannan garden. Daga baya me zan gani? Na ga ai kowa ya gine filin wurin gaba ɗaya. Da na je na ga ya canza, ya koma kowa ya gina estate. Sai na ce to kan Wike ya revoking fili na, bari ni ma in je in gina nawa estate. To gaskiya abin da ya sa na shiga cikin real estate kenan.
Masha Allah.
I had the land.
A to Hajiya, akwai wata tambaya mai muhimmanci wadda kusan zan iya cewa matan arewa duka generally, da wanda za a iya cewa wanda suka samu dama ta rayuwa, wanda suka fito a irin kamar a ce babban family, kusan za ki ga sun mafi cin karo da wannan matsalar da zan tambaye ki. Su ba kuɗi ne matsalar su ba, ba daraja ba, ba nasaba ba, ba komai ba. Kusan za ki ga auren ma ana yin sa ne kamar na isa, wannan dangin sun isa, wannan dangin sun isa, a zo a yi biki da sauransu. So in the process, in aka zo tafiya ta yi tafiya wasu shekaru, sai ki ga kuma problem suna faruwa kala-kala. Za ki ga lokacin da ake ƙoƙarin yin auren akwai sana'a da an yadda aiki da waye da sauransu. So da ƙarshe kuma sai ki ga manyan matan suna complain cewa ya ƙi bata dama, ya ƙi kaza, ya ƙi kaza, ya ƙi kaza. Wani irin shawara za ki iya bayarwa based on a matsayin ki na wadda kika zama yin successful 'yar kasuwa, sannan kuma still duk dai kin yi haƙuri da daɗi da babu daɗi, kina tare da mai gidanki da yaranki da sauransu?
To, ka san rayuwar nan ko gaba ɗaya zaman rayuwar nan siyasa ce. When I mean siyasa, ke as mace dole sai kin iya siyasa zaki zaman aure. Don zaman aure abu ne mai wahala. Gaskiya sa an ce ibada na da wahala, to da abin da aka ce maka ibada ne, you should expect it da wahala. So it's not a bed of roses. Ke ne zaki using basiranki da iliminki da siyasarki, ki san yadda zaki yi ki convincing shi. Kuma kamar yadda na ce maka, ba dole sai kin fita ba. Idan har bai yadda ba, sai ki natsu, ki zauna, ki nemi menene zaki yi daga cikin gida da ba sai kin saba mai ba, ba sai kin bata relationship ɗinku ba. Yanzu Allah ne ya kawo mana zamani da akwai na'urori da yawa. You can do a lot of things daga gida, ba sai kin fita ba. To ba wani abin tada hankali ba ne gaskiya ne a fahimta na, ba wai wani abu da zaki tada hankali ba ne. In har bai yadda ba, no problem, ki nemi abin da zaki daga gida. Akwai business a lot. Zan kawo maka misali. Yanzu kina zaune a gida, yanda ka ce kina da kuɗi ko? Muna yara, ka tuna ana mana ice cream van? Ka ga mai ice cream ya zo yana siren, yana waƙa, duk mu ruga da gudu mu je. To ki dawo da wannan concept ɗin mana, tunda kina da kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Ki dawo da shi, ki samu van ɗinki a miki ice cream. Yanzu akwai abu na ke cewa waffle da waye a van ɗin. Ki samu makarantu, Yau Monday ki je wannan makarantar daidai lokacin da ake tashi makaranta. Duk yaron da ya fito ya ji kukan ice cream ɗin nan zai ruga ya je ya ce, gobe ki tafi wannan makarantar. Idan yamma ya yi, ki samu manyan estates ɗin nan, ki je ki kafa van ɗinki a wurin, yara suka dawo islamiyya kamar ƙarfe 6, suna gani za su tsaya su ce suna so. So kina rotating, yau kina wannan anguwan, yau kina Maitama, gobe kina
Kuma still za ta iya yi through waya tunda ma'aikata ne.
Ba ita za ta yi ba, ba ita za ta je ba. Za ta samu wanda ya iya yin wannan ice cream ɗin ne da driver, shikenan ta haɗa su su je, ba sai ta fita ba, duk da dai har tana da kuɗin. So ki dawo da wannan concept ɗin mana, ki modernizing ɗin shi. Ki bi estate estate kina ka, ki bi makaranta makaranta, yau kina wannan makaranta, gobe kina wancan makarantar, da yamma kina gaban wannan estate ɗin, gobe kina gaban wannan estate ɗin, yara za su siya.
Masha Allah.
So ka gani, ba sai kin fita ba.
Akwai wani kamar shiri da kike na kamar mentorship, kamar yanzu akwai idea din naki tana da yawa, kuma bai kamata a ce mutane su ƙyale ki haka ba, ki ta zama da wannan ilimin kike kadai da iya waɗanda suke cycle ɗinki. Ban sani ba ko akwai wani abu da kike shiryawa wanda kike dan, zan iya cewa kamar kike taimakawa 'yan kasuwa ko kuma wanda suke son su shiga kasuwanci, ya zama su samu kamar damar da za su yi talk to talk da ke, su yi miki tambaya, ki ba su amsa based on your talent, saboda ilimin naki ne akwai yawa.
To alhamdulillah.
So ina ga kamar iya a social media kamar zai yi kaɗan, kuma akwai wanda kin san shi yana son ya tambaya a ba shi amsa, sannan sai ya samu natsuwa akan abin da yake sanyi. Akwai wani shiri da kike yi irin wannan wanda zaki ɗan yi monitoring ɗin wasu daga cikin 'yan kasuwa?
Mun yi da.
Na'am.
Na yi su ɗaya. Na ɗan yi WhatsApp group, na yi maka bayani a kai. Mun ɗan yi ɗan community mu na mata akan WhatsApp group.
Na'am.
Mun samu partnership da foundation haka, aka yi program a nan Wuse 2. So mun an koyar da different kinds of business, an zo wurin an koyar. So mun samu a cikin WhatsApp group ɗin wanda muka aika, wasu sun je sun koyi yadda ake makeup, wasu sun koyi yadda ake poultry business, wasu sun koyi yadda ake ɗinki. Kuma da muka dawo a group ɗin, yes, mun siya musu, akwai wacce ta koyi ɗinkin, muka ga da gaske tana so ta yi ɗin, an siya mata keken ɗinki ta yi.
Masha Allah.
Wata ita ta je ta koyi makeup ɗin, so biyu ma tana dawo min. First time ta koyi makeup, ran da ta graduating na siya mata kit ɗin makeup ɗin. Daga baya sai ta zo ta ce wai ai ta cinye jalin, in ƙara siya mata. Ba komai, duk mun siya mata saboda me? Mu dai ba su ƙarfin kuma kar ki dai zama financially independent ko yaya yake. Kar dai ki zauna ki dogara da abin da wai sai an baki. So yes, mun yi da, amma yanzu gaskiya da na bar Nigeria, I don't have time anymore.
Ba lokaci.
So I've not really, babu yanzu gaskiya, ba wani abu da muke yanzu.
Gaskiya ne.
But once in a while if they send me Instagram DM, ina ansa su.
Masha Masha Allah.
Iyakan yanda zan iya. Yes, ina ansa su.
Masha Allah. A to mu a ƙarƙashin Tubeless Media Concept akwai Innovation Skill Center da muka initiating wanda muke kira Tubeless Innovation and Skill Center.
in ba su shawara.
Center ce da muke ɗaukan marayu mata, mun fi emphasizing akan mata waɗanda suka gama, kama a ce sun gama secondary, wannan between wannan shiga jami'a da wannan. So muna da sana'o'i kamar wajen guda bakwai da muke da partnership da kamar waɗanda suke koyarwa. Akwai makeup, akwai girki, akwai ɗinki, akwai haɗa su turaren wuta. Mun ɗauki sana'ar da irin basics haka na mata wanda dole ana da buƙata. So lokuta da dama muna ɗan samu support daga ɗaiɗaikun mutane irin ku. Wani lokacin zai zama na magana ne ma, wani lokacin zai zama na shawara ne, wani lokacin zai zama na kuɗi ne, ya danganta da abin da mutum yake da dama. So duk shekara mukan ɗan haɗa kamar ɗaliban da muka yaye kusan kamar 1,000 haka, wani lokacin 500, ya danganta da irin ɗaliban da muka yaye, wanda za ku zo ku ba da shawarwari, wanda kuma bata nan, kin san yanzu zamani ne, ko da baki samu damar zuwa ba, akwai majigi da za ki iya turo saƙonki wanda mutane za su kalla. So ina son amfani da wannan damar roƙa muku alfarma waɗanda suke wannan santar, in Allah ya yarda daren da muka tashi yin wannan program, in kina nan, so in Allah da za mu kawo takarda takakkiya. In kuma ba kya nan, ko daga inda kike, duk inda kike, kawai dai muna son mu samu voice ɗinki kuma ki bada naki input ɗin to society. Muna godiya sosai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai ƙalubale na ƙarshe da nake so in tambaye ki, kusan shine tambayoyin ƙarshe da zan yi. Kin san yanzu kusan zaki ga ana ɗan samun first wife, second, wani lokacin ga sunan dai haka yadda ake tafiya. So zaki ga wani lokacin ita ta farkon hajiya ce, irin alaji ya jiƙa ta kamar yadda kika yi magana, Ba mu sani ba ta farko ce ko ta biyu ce, ba mu sani ba. Kin ce kusan 18 years back ya baki wani fili. Abin da ya bani damar dawo da tambaya kenan, wanda kusan lokacin da ya baki filin nan kin dai ji daɗi cewa ya miki kyauta, amma na san yanzu ne kika san value ɗin kyautar da ya miki, saboda mai darajar da gurin yayi yanzu, wanda kike tunanin bari ya zama part of wani abu da zaki shigar da shi as a business. Kamar ina son ki dan yi magana akan irin kalubalen da kamar mata suke samu irin tsakanin wannan matsala ta auratayya nan, ɗaya ta ɗaya, ta biyu, ta uku. So normally zaki ga ta farkon nan tana shan wahala da yawa wurin haƙuri, shi kansa ma ƙaro mata mata, kin ga haƙuri ne, haka ne? Sannan a zo ta biyu, ita ma ta biyun tana murna ta ɗan saki jiki, wani zai ƙara tafiya ta uku da sauransu. So za ki ga akwai wani ɗan opportunities da suke zuwa, ko ta farkon tana aiki ta yi kuɗi ta zama well established, ko kuma ita ta biyun in ta tashi shigowa da kuɗinta za ta shigo kuma wani nasara makamancin haka. Kamar wani irin shawara za ki ba su akan in ta fiki kawai ke da ta fiki, misali ke ma ki nemi ways da za ki ci gaba da kasuwanci, kar ki ɓata lokaci akan irin wannan matsalolin kishin nan, all this kind of, ni na ɗaukar sa matsayin zan ce rubbish. Ya kamata mata su dage yanzu su yi sana'a, a nemi kuɗi yadda za a taimaki kai. Me ya shawarar ki akan wannan?
To, ka san an ce idle man is the devil's advocate.
Na'am.
In dai zaki zauna ba kya komai, shine har zaki dinga kula cewa ma kina da kishiya, har tana da kaza, ba ta da kaza. If you keep yourself busy, kin tashi tun safe kin fita. Kin je office kin dawo, kina da yara da zaki kula da, kina da mai gida da zaki kula da, kina da gida. Ina ma zaki tuna kina da kishiya? Ai baki da wannan lokacin. To shi yasa din ake so ka yi sana'a, ka nema kuɗin, because duk wannan da kake ganin suru rashin aikin yi ne, rashin abin yi ne. Wallahi in kina da abin yi, ba abin da ya dame ki da kishiya. Baki ma san tana yi ba. Kanki kike fighting mawa, ta kanki kike yi da ƴaƴanki, ba ta ita kike yi ba. So kawai zan ce ki mai da hankali ki nema kuɗi.
To ga Ali Jita dai ya kawo challenge, uwar gida mai capacity da sauransu. Har an samu, na gani dai a rubuce, ban sani ba labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. An samu matar gwamna da ta ce tana so a waƙe amarya ta sa kuɗi mai tsananin value, saboda ita ina jin ta zo ne a amarya tana ganin kamar an basa a baya. Kina ganin kamar ya za ki ƙarfafa wa irin, ina son ki dan ba su shawara da kyau ne sosai, ina da interest akan wannan question din, akan mahimmancin mai da hankali. Kuma yadda na fuskanci abun, wallahi ba talaka, 'ya'yan talakawa ne suke wannan abun ba, irin waɗanda su mu muna kallon sa a matsayin 'ya'yan talakawa, na ganin sa a matsayin su Allah ya warware musu matsala, su kuma rikicin kishi da waye da sauransu kullum a social media kusan shine abin da yake hana sakat. Kowace tana son idan aka zo, wallahi har tausayin mazan nake yi. In ana dan wani occasion ko wani abu, sai ki ga namijin ya zama dan dololo, abin tausayi. In wannan ta kamo shi ta nan, wannan ta kamo ta nan, kowace so take ta nuna capacity ɗinta, ta sha a leshi, ta sha kaza, so take a ce ita ce tafi kyau da sauransu. So kamar ya kike gani akan wannan case ɗin?
I think the better mata will realize that a man is polygamous in nature, the better for us. In kika sa ma ranki cewa namiji fa a koyaushe zai iya ɗauko wata, kuma wannan abin da yake yi ba wai yana yi out of addini ba ne ba, abu ne da addini ta yadda mai. An ce su yi biyu, uku, huɗu. So I think we should, mata ya kamata mu gane cewa auren nan ibada ne. Ka san muna kallon aure kamar ba ibada ba ne, shi yasa duk ake, you have to understand ibada ne. So in kika gane ibada ne, duk wannan abin you will not see it at that angle. Kuma maganan waƙan Ali Jita, to be honest, I don't know, I'm from the uwar gida or for the amarya both. Because uwar gida da gaske ke ce kika fara da shi, probably lokacin ma da kika fara da shi bai da komai. Tare kuka yi kuɗin nan, tare kuka girma, tare kuka yi komai. So yes, da ciwo, mata duk muna da kishi. Dole ne. So da ciwo ki gan wata taso from nowhere tana ripping from abin da kuka yi ke da shi. Da gaske ita ke da gida. Ita ke da gida, ita take yara. To amma kuma like I said, in kika kalle shi a fannin ibada, he's allowed ya kawo wata. To in kina da capacity, ya aka wata ta karɓe shi a hannunki?
A'a.
Yasa na ce maka is both ways. Inda gaske kina da capacity, to kina ina har ya ɗauko wata? A to capacity ki bai je ko ina ba. Tunda dai har ya ɗauko wata ya kawo miki.
A to ai wani lokacin soyayya ce take sa ya kawo, ba wai capacity ko menene.
A To tana ba dai, to Capacity ki dai bai kai capacity ba. Shi yasa na ce maka in ka duba a hannun uwar gida, yes, tana da capacity din because da ita ya girma.
To amma ana samun amaran da zaki ga in suka shigo, daga lokacin da suka shigo gida sukan karɓi ragamar gida saboda sun zo da sabon salo da kuma canjin yanayi da canjin rayuwa. Saboda zaki ga akwai namijin da farkon aurensa yana auren macen da kamar za a iya cewa ko sun taso tare ko wata ma bata yi makaranta ba da sauran. Za ki ga irin in yi kuɗi ko ya zama wani abu na rayuwa, yana da buƙatar mace wadda take da daidai da state ɗin da yake a wannan lokacin. So in ya zo, kin ga za ta iya zuwa capacity ɗin nata ya fi capacity ɗin waccan ta farkon. Saboda me? Akwai gurin da musamman yanzu waɗanda suke 'yan siyasa, za ki ga duk ɗan siyasa mawuyaci ne in ya taka wani matsayi bai ƙara aure ba, da za ki ga ana cewa auren mulki kenan. Kusa yana da buƙatar macen da za ta riƙa representing ɗin shi a wani guri, ta je ta yi turanci, ta yi kaza. Ta yi ta farkon nan ko makaranta ba ta yi aka aure ta ba. So ina son shi ma anan irin ki dan nuna musu kar ta damu, ba wani abu ba ne ba, lokaci ne, maybe sai da kika ci zamanin ki kafin ma ita ta zo, ko ba haka ba ne? Amma fa ku yi haƙuri, ba ina dan ni bayani ne nawa, ko ba haka ba ne? Amma me perspective ɗin kenan?
Ki ɗauke shi as ƙaddararki.
Na'am.
All fingers are not equal. Wani ya fi wani. Ke ma kin fi wata, wata ta fi ki. So ni gaskiya ban ɗauke shi wani abin damuwa ba.
Na gane.
Because to ke ɗin baki makaranta ba ko? Baki da ilimi, baki da waye wanda zaki shiga cikin taro da shi. To ya ɗauko wata ya kawo kuma sai zama matsala, kaddaran ki ne. As long as ba zai wulaƙanta ki ba. As long as zai miki abin da ya kamata ya miki.
Na'am.
Bai kauce ma addini ba. Bai yi abin da zai zama abin turbisa arba, to ba wani abu. Ban ɗauke shi wani abu ba. Because it's expected.
Gaskiya ne.
Shi yasa ce maka the more we women accept cewa namiji ba namu ba ne mu kaɗai, an bashi izinin yayi huɗu, the better for us, and let us accept ibada ce yake, mu ma ibada ne muke yi.
Masha Allah. To kar ku ce dai ban mata tambaya ba, za ta yarda a yi hudun, amma dai ba zan yi ba. Ba zan yi wannan tambaya ba, babu ruwa na insha Allah. To Hajiya, a kusan zan iya cewa shirin ya kusan zuwa ƙarshe, amma al'adar wannan shirin muna ba mutum dama ya yabi mutum uku waɗanda suka taimaki rayuwar shi. Zan iya cewa kusan lokacin da kina karama ta yiwu akwai wani wanda ya ta ƙoƙari da ke wurin kai ki makaranta da waye da sauransu, wanda maybe har yanzu kina tunawa da shi saboda irin gudunmuwar da ya baki, da kuma yanzu da kike kasuwanci da sauransu, kina da wasu mutum uku wanda kike ɗaukar sa a matsayin heroes daga lokacin da kika fara rayuwa tun kina karama zuwa yanzu. Na san za su fi uku, amma mutum uku muke so ki faɗe su, ki faɗi irin gudunmuwa da suka baki, ki musu godiya. Ta yiwu in suna raye, in suka gani su ji daɗi cewa yau a matsayin da kika kai still kina tunawa da gudunmuwar da suka baki.
Babana, of course.
Masha Allah.
Mahaifina. We're very close. Amma Allah ya masa rasuwa.
Allah ya ji Allah ya masa rahama.
ji kansa da rahama. So I think my father is my role model. Babana babban ɗan kasuwa ne. Yayi yanda nake business kala-kala haka yake shi ma. Yana da business kala-kala. Gauɗe bread, gauɗe transport, gida. Duk wani abu da ka san ina yi, wannan export ɗin da nake shi ma na tashi na ga yana yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Yana fidda skin, fata.
Masha Allah.
So yes, my father kuma kullum yana cewa karki yarda ki zaman ma namiji liability. Ya ce kuma karki je ki haihu da yawa, dan namiji in kika haihu ɗaya, kika haihu biyu, ya ce zai fara hararanki. Sai ce in kika haihu uku, to zai dinga miki kallon banza. To daga ran da kuka yi huɗu, to za ku fara yaƙi a cikin gida. So yes, kuma kullum shi nashi ki tashi ki nema kuɗi. Kar ki zama liability. Kullum ya ce in baki nema kuɗi ba, his words are, "You're finished." Haka kullum baba na ke faɗa.
Allah sarki.
Muddin baki da kuɗi, you are finished. Kuɗinki shine suturanki. In kina da kuɗi, kina da sutura. So yes, I think my father.
Masha Allah.
I'm growing up with my business. Apart from the support from my husband, yes, I think Ambassador Nura Rimi, I will forever be grateful to him because shi ya fara sani a hanyar export ɗin nan, kuma shi ya kawo, shi ya haɗa ni da mutanen da har yau muna mu'amala da su. Shi ya haɗa ni da su, mun fara daga Cairo, muka koma Turkey, Saudi Arabia, because har kamfani na ta karɓi award a Istanbul ta consistency da hard work.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma duk wannan through Ambassador Nura Rimi ne.
Masha Allah.
Eh, yanzu yana PermSec a Ministry Trade and Investment.
Masha Allah.
So yes, I would never forget Ambassador Nura. Yes, I owe him.
Masha Allah, ranka dai, muna godiya sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Hajiya tana godiya. To, sai wane ne kuma na uku?
Obviously mai gidana, for the support da barin ka kai duk wannan abun, because inda a ce bai yadda ba, duk wannan abun we wouldn't have been where we are today.
Masha Allah.
So yes, his prayers yana zuwa a long way.
Masha Allah.
Yeah.
Ranka dai, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a ci gaba da samun irinsa da dama wanda za su ci gaba da bada support, because gaskiya wannan abin da yake faruwa yanzu, za ki ga kusan an fara samun wancan mentality din ya fara raguwa. Mata yanzu ya kamata su fara su fito da wani hanya da za su rika hada wani special celebration da za su rika wa mazajen, saboda wasu su rika gani. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke neman irin ku mu tattauna da ku, saboda me? A haka maza na ƙara gani, saboda maza na da kishi. Yanzu wani yana da mata, tana da duk wani dama da za ta iya kaiwa wani matsayi, tana da shi. To amma saboda local mentality na da, sai ya dunkufe ya ce shi ba. Akwai wanda fa na sani, za ki ga cewa matan mazajen sai su ce ba za su musu albashi. Shi ya kwammace ya ce kawai duk abin da take so shi zai providing. Duk abin da take so zai providing. Kuɗi ne ba matsalarsa ba ne ba, yana da kuɗi, yana ganin cewa kawai ba wani abu da zai canja. So kuma gaskiya mutuwa tana zuwa. In mutuwa ta zo, mace bata iya komai ba, zai zama ga dukiyar ka bari, ga kadara, ga komai, da ita da 'ya'yan ba abin da suka iya, sai dai a sa kuɗin a gaba a cinye. Kuma ya kamata a ce dama mutane suna learning from kamar abokinka ko abokin abokinka, tunda da ana mutuwa za ka je abokinka da kuke kasuwanci ya mutu, kafin shekara ɗaya biyu, in ba a yi wasa ba, gidansa kai za a fara kawo talla, iyalinsa za su tashi. Me ya jawo haka? Rashin kasuwanci, rashin dama da bai bayar ba. So muna fata.
Ka san, I used to say this.
Na'am.
The best time for mace ta nemi kuɗi is in tana da aure. Lokacin da kike da miji, ba ruwanki da sa katin NEPA, ba ruwanki da diesel, ba ruwanki da kuɗin makaranta, ba ruwanki da komai. Kuɗin da zaki nema kanki ne. Daga ran da kika bari mai gidanki ya mutu, ko kina business ma ba za ki ga riban ba, because ya tafi cikin school fees ɗin yara, kuɗin wuta, kuɗin. So in kina da aure, basics ɗin mai gidanki ke yi. So duk wani riban business ɗinki comes to you. So that is the best time for mace ta nema kuɗinta, lokacin take da aure. In aurenki ya mutu, rent na kanki, komai na kanki. Idan mijin mutuwa yi, komai na kanki. Amma fa in kina da aure, basics ɗin shi yake yi.
Gaskiya ne.
So the best time ki nemi kuɗi is when you're married. Ba wai sai kin jira miji ya mutu ba sannan ki fara running helter skelter, kina neman da zaki da yara su zaman masu aiki a gidan uwan shi.
Kuma mostly abin da ke faruwa kenan wallahi. Za ki ga sai dai a zo gado ne gashi na an bari, amma ba za a san baya hikima ta dubara yadda za a juya shi. Shi yasa su kansu akwai wani wanda na interview da shi a Kaduna, abin da ya burge ni a cikin story ɗinsa, yaro ne tun yana SS3 baban ya bashi dama establishing ɗin brand, wani cookies brand haka, takalmi suke yi. Ban taɓa yin interview da mutum mai ƙarancin shekaru irinsa ba, saboda just ne supporting ɗin shi on social media. Baban ya dage sosai gurin yadda za a yi yaron. Kin san sai su ce wanda suke da dama sai a ce ba a san haɗa business da makaranta. Kamar yaro na university, musamman yanzu kamar yadda ke magana opportunities na social media, yana karatunsa, babu wani abu, zai kasuwancinsa lafiya lau, ana kula mai da shi. Lokacin da zai zama na ya gama makaranta, a wani lokacin haƙuri da asara da waye da bai duk ya gama, kawai sai ki ga yana da total time da zai iya kula da business ɗin. To alhamdulillah, Hajiya, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Muna so ki kalli masu kallon mu, ki ba mu wata word of wisdom, kamar wani abu da za mu rika tunawa da Hajiya Binta Ibrahim Abubakar a matsayin tauraruwar matan shirin Rayuwata.
To, me zan ce? Ku ɗauki rayuwa da sauki and you reach your destination. Shi gaba ɗaya rayuwar nan, I would say, is like a child learning to ride a bicycle. Idan yaro yana koyan keke, ka san in ya hau ya fara tuka da farko zai faɗi. To wani idan ya faɗin nan ba zai tashi ba. Wani in ya faɗin nan zai tashi ya ci gaba. Wani in ya faɗi ya ci gaba halfway zai giving up. So don't give up. Consistency. Keep your hard work. Don't ever give up. Consistency is key. Ki ci gaba da yi, because in ya dinga tuka keken nan, in ya tuka yau, gobe, jibi, zaka ga yana yawo gaba ɗaya a wuri, ya ƙware.
So haka rayuwa take gaba ɗaya. In ka fara za ka faɗi, in ka fara za ka faɗi, amma kar ka giving up. Ka ci gaba da yi, za ka kai inda za ka kai.
Masha Allah. To, alhamdulillah. A da kin yi maganar akwai kasuwanci da mace za ta iya yi a gida ba tare da tana da jarin ko sisi ba. To, sai nake ganin ta za a yi mutum ya iya fara kasuwanci ba tare da yana da jarin ko sisi ba? Kusan ko sana'a ce ta hannu wadda mutum zai kama ai sai ya koya ko sai ya siyi kayan aiki. A responding za ta yi ko?
Ok, akwai businesses da dama da za ka iya yi ba sai kana da jali ba.
No.
Akwai drop shipping, wanda za ka samu wanda kai trusting, wanda yake da shago, sai ya tura maka hotunan abubuwan da yake da shi, in leshi ne, in takalmi ne, in sarƙa ne, sai ya baka hotunan. To, kai kuma da wannan hotunan ne zaka tallata, zaka iya tallata a shafinka na social media ko 'yan uwanka, maƙotanka, ka yi tallan shi. Idan aka siya, dama za ku yi agreement da mutumin cewa zai rage maka da certain percentage. To, in aka yi, kai zaka cire naka ka bashi nashi ka siyar. Kaga wannan ba sai kana da Ba sai kana da jari ba.
kuɗi ba.
Za ka iya kai ma mutum personal assistant, virtual personal assistant. Ai baka bukatan kuɗi.
Gaskiya ne.
Za ka iya siyar da muryanka. Masu tallan nan yanzu da kake gani, MTN, in ka kira su yi maka magana, muryansu kawai kake gani. Za ka iya siyar da muryanka. In ka je shiga train, ban san ko a nan ba, wadda za ka je ana "Mind the gap", ai ba murya ne, siyan muryan suke yi. So muryanka shi kanshi zaka iya ka siyar, ai ba sai kana da wani, zaka iya kai.
So amma yanzu kamar shi ɓangaren murya, za ki ga ai su AI ɗin nan sun zo da abubuwa haka sosai.
To, akwai transcription da zaka iya yi. Akwai translation da zaka iya kai, ai ba sai da jari ba.
Masha Allah.
In ka san in kana da wani language da ka iya, zaka iya ka dinga translating ma mutum, ka zaman translator. Kana jin Larabci, kana aiki, kai baka jin Larabci, so duk abin da zaka yi, you need a translator da zai je ya dinga faɗan maka menene, ai biyan sa ake yi. So akwai so many things da zaka yi.
Masha Allah. So kamar ƙananan sana'o'i fa na cikin gida haka na mata, akwai wata sana'a da ke ganin mace za ta iya farawa da jari na kamar 20,000 haka ko 15,000? Ina magana kamar matanmu na ƙasa ƙasa haka dai. Na'am.
Ok, yanzu lunch makarantar yara. Za ki zauna ki yi timetable ɗinki. Monday za ki yi kaza, za ki dafa jollof rice da nama, ki ɗan yi fruits da waye, ki packaging ɗinki mai kyau. In kika riga kika yi guda ɗaya, biyu, kika yi ɗan bidiyon ki, kika yi content, za ki samu yar flyer kiki, za ki samu iyaye a makaranta. In kina PTA, in kuma ma ba makarantar ki ba ne, still za ki iya yin flyer ki je ki same su. Because akwai challenge da muke samu mu iyaye. Abin da za mu ba yaro ya kai makaranta ma wahala ne. Ki rasa ma me zaki bashi, duk basiran ki ta ƙare.
Da safe.
Da safe, abin da zai tafi da shi makaranta.
Gashi kuma sai an yi girki nan da safe, dole ne.
To, idan ke kina lunch ɗinki, zaki kai, idan makarantar ƙarfe 10 ne suke yin break, by 10n nan kin aika rider ki da sunan kowane yaro da aka biya masa. So ke kike providing lunch, abincin yara a makaranta. Wannan ba sai kina da wani jari ba. Abinci ne, normal abinci ne da kike yi, amma ke kin san abincin yara ba yaji ba waye. Zaki packaging abinki, packaging mai kyau, abinci mai daɗi ki dinga yin ma yara. Kawai selling, marketing ɗin shi zaki. Sauki ne kika ba iyaye, kuma ke ma at the same time kina kuma kaga wannan daga gidanki zaki.
Masha Allah.
Yeah. So abincin lunch na yara zaki iya ki wannan da ɗan business ƙaramin kuɗi, you can pull it out.
Masha Allah. Na san masu kallon mu za su so su ce, to ta wani hanya za su iya tattauna da ke, tunda kina dan iya samun time to time haka ki dan yi responding din DM saka. So kamar menene social media account din naki?
Facebook, Binta Gaude.
Na'am.
Instagram, Binta_Gaude. Bana any other platform. Bana yin TikTok. Duk bana yi, I don't know it. Bana yi. Kawai I'm on Facebook kawai da Instagram. Binta Gaude Facebook, Instagram Binta_Gaude.
To, masha Allah. Masha Allah.
Business ina gaba ɗaya na fara daga 2022.
2022?
Yes.
In 3 years aka samu wannan nasarorin?
Yes. Yes. Export ina da na fara yi, it was in 2022. Export ina yi ƙarfi. Even though na ce maka na yi na cikin Nigeria, yes, that was wannan ya daɗe, amma dai wai business dai da ya zauna a kafan shi ake samun nasaran shi gaskiya from 2022.
Gida haka kaɗan kaɗan.
Masha Allah. Amma kafin nan dai an yi gwagwarmaya sosai da sauransu.
Yes, to be honest, na yi other small small businesses kafin wa'innan su tsaya. Na yi ƙanana ƙanana, na ce maka na yi park, na yi restaurant, na yi restaurant, ɗinki, duka mun gwada. Ba ɗinki sosai ba, akwai wannan abin da ake ce ma laser cut da muke yi har yanzu muna yi ma. Laser ce da za a yi maka aiki akan atamfa, a huhuda ta, a yi mata kwalliya. So yes, muna da an yi kam an yi different businesses kafin aka samu wanda ya tsaya.
Masha Allah. Hajiya, kin yi, na san lokacin da ana tasowa a kin tsinci kanki a makaranta haka da sauransu. Akwai wasu ƙawayenki da kike dan yawan tunawa wanda kuka daɗe ba ku haɗu ba? Na san maybe za su kalli wannan interview ɗin, kuma maybe za a iya cewa babu hanyar communicating irin long long time da kina jin sa a ranki, amma kuma babu dama haɗuwa. Yau idan suka kalle ki a interview suka ji irin nasarorin da kika faɗa, na san za su ji daɗi sosai. Kina da kamar waɗanda kike ɗan tunawa haka?
Ƙawaye na tun primary school, secondary school, har yanzu ina tare da su. Su ne ƙawaye na. Ba na da wasu ƙawaye da zan ce na yi su yanzu. Duk ƙawaye na dai, ainihin ƙawaye na, har yanzu muna tare da su. Ni ban taɓa samun saɓani da wani ba. Ban taɓa samun ƙalubale da wani a ce kin ce, no, I've never had a fallout with any of my friends, alhamdulillah. So friends ina da na sani tun primary, secondary, university, har yanzu su ne muke tare da su. Duk da dai su ba 'yan kasuwa ba ne, duk ƙawaye na civil servants ne, ba wanda ya shiga layin kasuwanci gaskiya. Ina gan kusan in ce ni kawai ne nake harkan kasuwanci, dukansu aikin gwamnati suke yi.
Masha Allah, to alhamdulillah. Hajiya, me yake dan yawan bata miki rai haka gurin mu'amala da mutane?
Hey, rashin gaskiya. Ba na son rashin gaskiya because ni I'm a very honest person to a fault. Ba na so ka cuce ni, kuma ba na so ka rena mun wayo. Ina da faɗa sosai because ni ba Katsina ce. Yes, so Katsinancin nan yana na a jikina. Ba na son rashin gaskiya. Ko duk abin da za ka yi, ka faɗa min gaskiya, kar ka yi min rashin gaskiya. Kuma ba na son cin amana.
Kin taɓa cin karo da cin amanar?
Eh, yes.
To a za mu so a cikin abin da aka yi miki wanda ya ɓata miki rai na cin amana. Kamar kin yadda da shi ne ko kin yadda da ita ne, makusanci yake ce ta yi miki cin amana kin ji ba daɗi?
Damfara na akai, ko kusan damfara kenan zan ce. Gold na siya hannun wani. Ya karɓa mun kuɗi, har yau bai bani gold ɗin nan ba. Abin na har yau yana mun ciwo saboda na sa kuɗi na gold ɗin nan, kuɗin da yawa sosai na sa kuɗi na Miliyan 53 na sa kuɗi na bashi ya kawo mun gold, labari kawai yake bani.
Ya kai kamar kimanin nawa?
So gaskiya, yes, wannan abin har mai yana mun ciwo, amma I've vouched that sai na zan kama shi.
Har yanzu ba labarin gold ɗin ba?
Ba labarin gold ɗin, amma shi kullum sai dai ya kira ni ya yi min alƙawarin ƙarya. Na san ƙarya yake yi, amma zan kama shi. Sai kuma service apartment ɗin nan. Sai su zo su zauna, su fara zama suna biya wata ɗaya, wata 2, idan tafiya ya nisa sai su daina biya. Sai ka ga mutum ya tara bill miliyan 10, miliyan 11, sai ya ɓace.
Sai ya fita ya tafi.
Sai ya ɓace, shikenan, ba zai sake dawowa ba. Har kayan ma muna so sai ya bar mana.
Kayan su.
Yes, so muna samun irin wannan gaskiya. So shine main problem da muke samu a harkan service apartments mu. Za su zo su yi kamar mutanen arziki, su fara biya, su ce za su zauna shekara, shekara 2, sai su dinga biyan ka kaɗan kaɗan kaɗan, suna yi kamar da gaske. Sai sun tara bill sun kai yadda ba za su iya ba, sai su ɓace. So wannan muna fuskantar shi sosai gaskiya.
Kuma ba a irin tunda abu ne da dole in mutum ya dan ba da kuɗi haka dai za a ga kamar business ne mai kyau, bara a ƙyale shi. Kar a ce ba za a dakatar da shi ko wani abu a rasa kwastoma kuma.
Manaja na ne. In ni ne.
Ba za ki ɗauka ba?
A'a, ba zan ɗauka ba. Kuma ba su gaya mini ba. Sun dinga rufa mini, sun dinga ɓoyewa har sai da aka zo auditing. Sannan aka gane akwai waɗanda ke zama da ba sa biya. In ni da shi ne, ba zan bar shi ba.
Amma apartment din misali, ana a cikin tsarin ku sai kamar mutum zai karɓi na shekara ko kuma mutum na iya karɓa yau kamar yadda ake normal ƙananan service apartment da zaka iya shiga yau, 24 hours wani ya ƙara shiga? Wani iri kuke operating?
Yeah, muna operating shi kamar yadda hotel yake. Kullum ka kwana, ka tashi ka ba da kuɗi.
Na gane.
Yes, service apartments.
Na san maybe masu kallon mu, musamman wanda suke zuwa Abuja ko suke zaune a Abuja, za su san a wani area ne kuma ina ne. Maybe ma, I don't know, ban san ko kina da dan price per day da kuke bayarwa ba, ko za ki faɗa mana?
Yes, service apartments in yana Mambolo Street. Yana number 12 Mambolo Street, sunan shi Gauɗe Service Apartments. Muna ba da ɗaki akan 130 kullum. Amma regular customers ɗinmu da sun daɗe da mu, mun saba da su, muna ba su 110.
Masha
Amma price ɗin kuma muna da ɗaki ɗaya da ɗaki biyu. To amma flat rate ne gaba ɗaya.
Na gane.
So price ɗin ne, kai zaka zaɓa ko one bedroom kake so ko two bedroom kake so, but
Ya danganta ma kuma wani lokacin da wanda yake available.
Yes. So Flat rate ne price ɗin gaskiya.
sauransu. Masha Allah. So masu kallon mu, a haka muke kawowa ƙarshen tattaunawa mu da Hajiya Binta. Muna godiya sosai akan yadda kika ba mu lokaci muka tattauna da ke. Kuma alhamdulillah, wannan ne zuwan ku na farko kan wannan shafi namu mai albarka, a inda muke sa complete interview ɗinmu shine YouTube account ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Sannan za ku iya kallon reels ɗinmu akan Instagram, Facebook da kuma TikTok, duk dai mai suna Tubeless Media Concept. Haka zalika kuma za ku iya magana, za mu iya adding ɗinku a cikin group ɗinmu na WhatsApp, amma ba a kiran waya, kawai ana magana ne a WhatsApp. Za ki faɗi sunanki ko ki faɗi sunanka, ina son a adding ɗina a group ɗinmu na WhatsApp. Wannan lambar da za ku yi magana shine 070 30 70 6346. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.